To fa, a karon farko mawaƙi Dauda Kahutu Rarara tare da mahaifiyarsa sun fito a garin Kahutu domin rabawa al'umma abinci. Mahaifiyar ta mawaƙin Dauda Kahutu Rarara tun bayan da aka yi kidnapping ɗinta ba su taɓa fitowa tare sun raba abinci ba, sai wannan karon suka fito su biyu da shi da mahaifiyarsa domin rabawa al'umma mabuƙata abinci na mawaƙin Dauda Kahutu Rarara domin tallafi. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoto a cikin wannan bidiyon, za ku ji yadda ta kaya akan wannan rabon abinci da aka yi tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara tare da mahaifiyar tasa. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wani tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah inda wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Duba da halin ƙunci da ake ciki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, mawaƙin Dauda Kahutu Rarara tare da mahaifiyarsa suka ƙudiri niyyar fitowa domin raba talakawa kayan abinci. Domin kuwa a halin yanzu mutane suna cikin masifa, hali na ƙunci da kuma matsi da tsadar rayuwa da ake yi a cikin ƙasar ta Najeriya. Mawaƙin Dauda Kahutu Rarara suka ɗauki aniyar raba talakawa kayan abinci tare da shi da mahaifiyarsa. Mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya tara dubban mutane a garin Kahutun tare da mahaifiyarsa suka fito suka raba wa al'umma wannan kayan abinci. Kayan abincin dai da mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya raba, duk jikin buhun dai gashi nan an rubuta Rarara Foundation kuma not for sale. Mutane 'yan garin dai sun yaba da wannan abu da mawaƙin Dauda Kahutu Rarara suka yi shi da mahaifiyarsa, sannan kuma sun ji daɗin hakan kuma sun yi godiya ba kaɗan ba. Amma mai sauraro, kai kuma me ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka kawo maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuwa muna yin duba duk saƙonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar ta Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya. Mun gode sosai da sosai da jimirin kasancewa da mu da kuke yi a koda yaushe.